Alaƙarta da Allah subhanahu wa ta'ala da kuma manzon Allah. Dalilinka na ƙin wani ko na wato ainihin janyewa daga gare shi ya zama yana da alaƙa da rashin alaƙar shi da Allah kyakkyawa da kuma alaƙar shi da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyakkyawa. Wani yana daga cikin abin da yake ɗorewa idan an yi shi. In aboki ne za ka yi ƙulla, ya zama abotan da za ku ƙulla ya zama don Allah ne, kamar yadda annabi ya faɗa, ya ce mutane bakwai za su samu inuwa, Allah zai musu inuwa a ranar alkiyama, ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa, ranar da rana za ta sauko daidai saman kawunan mutane a daidai lokacin da zafi da zafinta zai tarka ta farfasar da ƙwaƙwalwa. A daidai wannan lokacin ne Allah zai keɓe wasu gungun mutane guda bakwai, su ba su ba wannan rana, ba su ba wannan tashin hankali. Daga ciki sai aka ce shi ne mutanen da suka haɗu suna son juna don Allah, sannan hakan ya raba su. An fahimta? Suka so juna don Allah, sannan suka rabu akan son Allah da manzansa. Ya zama duk wanda za ka yi alaƙa da shi ya zama alaƙa ce ta yana son gaskiya. Saboda duk lokacin da ka ƙulla alaƙa da maƙiyin Allah, to kai ma fa sai ka zama maƙiyin Allah. Duk lokacin da dan zai raka kwaɗaitar da kai kan abubuwa waɗanda suke ba daidai ba, shi kuma zuciya da kake ganin shi ba kashi gare shi ba, yau da gobe sai tasiri wannan abotan naku akan abin da yake dora ka akai. Ina fata an gane, kamar yadda annabi ya ce almar'u ala dini khalilihi, mutum yana kan addinin amininsa ne. Jama'a, an fahimci wannan abin da kyau? Wannan duka yana daga cikin abin da musulunci ya gino a kai. Ba zai yiwu da gaske kana son Allah, kana son manzon Allah ba, kuma ka ga mutanen da suke taka Allah, taka dokar Allah, ya zama wasu ne abokan hulɗanka. Wannan alama ce da yake nuna imaninka ba na gaskiya ba ne. An fahimta? Ya zama misali kana za a yi sallah, za a kira sallah, cikin abokanka za ka tashi suɗuf-suɗuf ka je ka yi sallah, amma su ba za su je su yi ba, amma ya zama kullum kana hulɗa da su. Wannan hulɗar ya zama na munafinci, ya zama na munafinci. Dole ya zama cewa a in za su kula ne da addini kake tare da su, in ba za su kula da addini ba, ba ka ba su. Sannan shi wannan kin da su wani lokaci yana zuwa ta fuska biyu. Akwai wanda za ka ƙi shi ta wani ɓangare, za ka so shi ta wani ɓangare. Akwai wanda kuma za ka ƙi shi haihata haihata gaba ɗaya. Wanda za ka ƙi shi ta wani ɓangare shine musulmin da yakan aikata alheri, yakan aikata sharri. To sai ka so shi, kai mu'amala da shi inda yake aikata alherin, a inda yake aikata sharrin ka cire hannunka. Sannan akwai inda ake bara'a da mutum baki ɗaya, shine mutum ya zama maƙiyin Allah, ya shafa mai idan shi toka, ba abin da yake ƙi sai sunnar Manzon Allah. Wannan sai ya sa ka janye mashi baki ɗaya, ba ka ba alaƙa da shi, in dai son ka da Allah da manzansa gaskiya ne. Saboda wannan yana daga ciki. Don ko mahaifinka ne ya zamanto cewa waɗanda suke adawa da mahaifinka, suke ƙiya da shi, kuma su ne masoyanka, ai kaga akwai matsala. An fahimta? Wannan yana daga cikin abubuwa wanda zaka raka auna imaninka da shi. Shin imaninka sahihi ne ko kuma ba sahihi ba ne? Shin kana ganin idan wasu abokanka ko matarka ko ƴan uwanka ko iyayenka sun taka dokar Allah, ya kake ji a ranka? Shin wannan abin na damanka ko baya damanka? Alama ce da yake nuna imaninka na nan kaga abin na damanka. Alama ce da yake nuna babu imanin kwata-kwata, ya zama ko a jikinka baka ji komai ba. Wannan yana daga ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu. Wa qad ja'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-hubba wal bughda fillahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya so da ƙi dan Allah min afdalil a'mali, ya zama mafifikan aiki ne inda Allah, a wajen Allah. Sai ce fa an Abi Zarrin qala, daga Abi Zarrin ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalul a'mali alhubbu fillahi wal bughdu fillahi. Mafificin aiki shine so dan Allah da kuma ƙi dan Allah. Mafificin abin da za ka yi ya zama shine mafi falala a musulunci.
Shine ka ƙi mutum saboda ya taka dokar Allah. Dan yanzu kai masoyin Allah ne, kuma baka so a taɓa masoyinka. Kai masoyin manzo Allah ne, baka so a taɓa masoyinka. Wanda ya taka dokar Allah dole ka canza masa. Alama ce da yake nuna ka samu rabo mai tsoka a cikin imani, kuma alama ce da yake nuna ka samu halawa, ɗanɗanon imani. Domin da abin da ya zama kana jin ɗanɗanansa, idan wani abin ɗaci ya daga a ciki, za ka ji ba daɗi ya ko? To haka ne yake imani, kana jin ɗanɗanansa, duk wanda ya zo ya taɓa wannan imanin kakan ji ba daɗi. Wannan yana daga cikin abu wanda ya kamata mu riƙa dubawa. Malam sai ce wala yaktamilu imanul abdu, imanin bawa ba zai cika ba. Wala yaktamilu imanul abdi, imanin bawa ba zai cika ba hatta ya kuna qalbuhu mamlu'an bil hubbi fillahi, har sai an waye gari zuciyar shi ta cika da son Allah, wal bughdu fihi, da kin wanda yake kin Allah subhanahu wata'ala. Fi hadisin, kamar yadda ya zo cikin hadisi, annabi ya ce man ahabba lillahi, duk wanda ya nuna soyayya dan Allah, wa abgada lillahi, yayi fushi, ya nuna fushinsa saboda Allah, wa a'da lillahi, ya ba da kyauta saboda Allah, ba dan saboda wani abu ba, wa mana lillahi, ya hana kuma dan Allah, sai ce faqad iktamala al-imanu, imani ya riga ya cika. Duk wanda ya cika wannan abin guda nawa? Guda huɗu. Na farko, san ka ya zama saboda Allah. Na biyu, kin ka ya zama, kin da zaka yi ma dan uwanka ya zama saboda Allah, ba wai saboda wani abin duniya da bai taka kara ya karya ba. An fahimta? Sannan ya zama duk abin da zaka ɗauka ka ba mutum ya zama dan Allah zaka bayar. Ba za ka babu wani abin da zai zo nan gaba ka mashi buri akan abin da ka bashi, ko ka buƙaci in ka mishi ya zamanto cewa ya dawo maka, kana tsawa tsammanin nan gaba ya maka dublin ɗin abin da ka mishi. Kar ya zama wannan shine manufanka, dan baka yi dan Allah ba. Dan Allah shine ka yi ba tare da sauraron me zai biyo bayan alherin da ka mishi ba. An fahimta? Sannan wa mana lillahi, ya hana kuma dan Allah. To ya za ya hana dan Allah? Ka hana dan Allah, ta ina za ka hana? Shi ne duk abin da ka san in za ka bayar da shi zai zamanto sanadi ne na taka dokar Allah, kaka bayar. Zai zama dalili ne na hawan ƙawara kan addini, kaka bayar. An fahimta? Yan uwanka ne aka zo za a yi biki, suka zo suka ce to su ba suna so su yi dina, su yi fati, kuma kai ne uban biki, kai ne mai ba da gudunmawa, suna so ka ba su kuɗi. A nan sai ka hana don Allah. Hanawa za ka yi, saboda ba alheri za ku yi da shi ba, ba ku bari. An fahimta? Za a je a gayyato wani mawaƙi ya zo ya gwangwaje su da waƙa. Suka zo suka ce ka ba su, kar ka bayar. Ɗan uwanka ne ko ƙaninka ne zai zo ya anshi kuɗi wajenka, alhali ka san shaye-shaye yake, kar ka ba shi. Nan ka hana dan Allah, saboda hanawa kar ya je ya keta dokar Allah subhanahu wataala. Wani ne ya nemi taimakonka, ka fahimci taimakon da yake nema a kai ba aikin Allah zai ba. Domin annabi ma har cewa ya la kar ka yadda ma kowa ya ci abincin ka sai mumuni, ji manzo Allah. Kar ka yadda kowa ya ci abincin ka sai mumuni. Da wanda ka je ka ɗauki abinci ka bashi kuma maƙiyin Allah ne, kaga zai ci gaba da ƙin Allah, ya ci abincin ka ya taka dokar Allah. Gwara ka nemo mumunin da in ko kyauta za ka yi ta kaya, ya zama wanda za ka ba ma kayan yana da alaƙa da addini, ta yadda in ya sa kayan ya yi sallah za ka samu lada, ba wanda in ya sa kayan ya je wajen fati ba za ka samu zunubi. An fahimta? Ya zama duka wannan ya zama in za a yi shi ya zama ana aunawa. Amma da abin da ka cire kuɗinka ka bayar aka yi, aka je aka saba ma Allah, ko shakka babu kana da kamusho cikin abin da aka je aka aikata. Sai dai Allahumma in baka san shi wannan abin za a yi ba, wannan kuma daban. Amma ka san za a yi kuma ka ɗauka ka bayar, to ko shakka babu ka ɗauko ma kanka bala'i. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Wannan yana daga ciki. Sai ya ci gaba da cewa wa qala Umar, Umar sai ya ce iza kunna iz inna kunna na'rifukum iz Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina azhurina. Mu Umar ne yake gaya ma 'yan mutane a lokacin bayan manzan Allah ya rasu, yake gaya musu, yake cewa mu mun riga mun san ku cikin ku da wajen ku lokacin da annabi yake raye, tunda wahayi na sauka ana gaya mana tabbacin wayewa ne wayewa ne. An fahimta? Yake ce musu mun san ku, mun riga mun san ku Mun fahimci mutanen kirki ne ku lokacin da annabi yana raye. Wanda duk wanda yayi ba daidai ba za a sauka da Qur'ani a ce kai ba daidai ba. Annabi kuma zai faɗa maka ya ce kai ba daidai ba. To annabi sai ne Umar yake cewa to mun sani lokacin da annabi ke raye, wa iz yanzilul wahayi, da lokacin da wahayi ke sauka. Sai ce wa iz yunabbi'una Allahu min akhbarikum, da lokacin da Allah ke ba mu labarin ku abin da kuke aikatawa. An fahimta? Lokacin da duk abin da ka je ka aikata kafin ka zo annabi ya san da labarin. Za a ba mu annabi labarin, amma ba duka ba ne kuma. Ba duka ba ne Allah yake ba mu annabi labarin abin da ke faruwa. Ko wani lokacin da dole su sahabban ne za su zo su ce ma annabi kaza ya faru, kaza ya faru, sannan ya musu hukunci. An fahimta? Amma akwai abin da su kafin su zo Allah ya riga ya ba da wato.